Gaba da karatun tafsiri na Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na Masjidul Khair da ke wannan unguwa ta Sharaɗa Ja'in Festiri. Muna cikin tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida, bayani dangane da fayyace siffofin Yahudawa da wani ɓangare na Nasara da suka haɗu wajen mugunyar wa Allah ma'ana ta'annuti da jafa'i ga Allah Maɗaukakin sarki da annabawan Allah da ma waɗanda suka tsayi wajen cewa abu daidai. A yau za mu tashi daga kan aya ta 70 da ainihin wato biyar da izinin Allah. Mal Masihu ibn Maryam. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Mal Masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayati thumma anzur anna yufakun. Mal Masihu ibn Maryam, Masihu dan Maryam, Annabi Isa kenan, bai zamo ba face illa rasulun, face manzo ne, qad khalat min qablihi rusul, wanda manzanni sun gabace shi, wa ummuhu siddiqatun, kuma mahaifiyarsa siddiqa ce, kana ya kula ni ta'am, da Annabi Isa din da mahaifiyarsa na Maryam ya kula ni ta'am, sun kasance suna cin abinci. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, duba ka ga yadda muke bayyanar musu da ayoyinmu, yadda muke fayyace musu, muke musu bayanin ayoyi. Thumma anzur, sannan ka kuma duba, anna yufakun, ai anna yusrafun, ta yadda ta yaya ake kawar da su daga abin da yake na ainihin wato na abin da yake na daidai. Qul ata'buduna min dunillah, qul ka gaya musu manzo sallallahu alaihi wasallam, ata'buduna min dunillah, shin yanzu za ku dinga bautawa wanda ba Allah ba, ma la yamliku lakum darran, wanda baya iya mallaka muku wani cutarwa, baya iya mallakar wani abun cutarwa, wala nafa'an, ko kuma wani abun alfano, baya da abin da zai tsinana muku. Wallahu huwa samiul alim, Ubangiji Allah madaukakin sarki huwa sami'u, shine mai ji, Allah mai ji ne, al-alim kuma mai ilimi ne. Waɗannan ayoyi na 75 da 76 da muka ji malam ya karanto su, sun zo bayan tilin ayoyin da suke ta magana dangane da Banu Isra'il da aka gama a kansu, sai aka shiga wani ɓangare na bayani akan Nasara, domin yadda suke ɗauka Annabi Isa ɗan Maryam suke ganinsa shi ma Allah ne, ɗayan alloli uku, cikon alloli uku. To sai wannan aka ci gaba da bayanin da muka fara a karatuttukan da suka gabata, tun daga kan laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahu wahid wa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya nuna afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba ga Allah Maɗaukakin sarki su nemi gafara gare shi ba? Wannan istifhami ne, amma ana nufin wato umarni ne, ma'ana ana nufin lalle su tuba ga Allah Maɗaukakin sarki su nemi gafara Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta, domin a koda yaushe shi Allah wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. To sai wannan aya ta zo, Mal Masihu ibn Maryam, shi fa Annabi Isa daga cikin sunansa muka ce akwai Almasihu, domin wannan suna haka Allah ya yanka masa shi. Annabi Isa alayhi salatu wassalam kalima ce ta Allah. Abinda ake nufi da kalma Allah, yadda Allah yake amfani da kasantuwar abubuwa ya ce musu kun fayakun, kasance sai ya kasance. To haka shi ma aka samar da Annabi Isa, kasance sai ya kasance. Amma bari na ɗan yi wani jan hankali a nan. Da yawa mukan ce kalma Allah shine kun fayakun. An gane da kyau? Ba wai Allah cewa yake kun fayakun ba, kun kasance fayakun, sai abin ya kasance. An gane da kyau? Shi kaɗai abin da Allah yake cewa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Allah cewa zai kasance kawai, fayakun, sai abin ya kasance. To shi kuma Bahaushe sai ya ɗauke kun fayakun kamar haka Allah yake cewa kun fayakun. An gane da kyau? Allah kaɗai yana cewa kun, kuma ba kaɗai maganar da Allah yake yi ta cewa kun kenan ba. A'a, Allah yana bayani, yana magana da wanda ya so, da harufa fayyatattu bayyananu wanda za a fahimta. Ba kawai kun kun yake bayani ba. Ina fatan fahimta. To Annabi Isa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa cewa ainihin wato inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min husmuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Daga cikin sunansa akwai Almasihu. To Allah ya ce mal masihu ibn Maryam, Annabi Isa Almasihu bai zamo ba illa rasulun, face manzo, qad khalat min qablihi rusul, wanda manzanni su ma sun gabace shi. Wa ummuhu siddiqa, kuma mahaifiyarsa siddiqa ce. Manzanni sun gabaci Annabi Isa tun daga kan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Annabi Nuh, annabi kaza, annabi kaza. Daga cikin su kace akwai ulul azmi, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, duk sun gabaci Annabi Isa alaihi salatu wassalam. An gane da kyau? Manzanni sun gabace shi. Wa ummuhu siddiqatun, sannan mahaifiyarsa siddiqa ce, mai gaskiya ce cikin dukkanin abin da ta faɗi. An gane da kyau? Kuma ta gasgata ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki, domin ya ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gasgata kalmomi na ubangijinta. Kuma lalle lokacin da ta zo ta gaya musu cewa wannan ɗanta ne, kuma ba tare da wani ya shafe ta ba, ita ɗin mai gaskiya ce, kuma dole a gaskata ta. Duk wanda ya jefe ta da mummunan kalma, to lalle wannan ya yi mata jafa'i, ya ainihin wato shiga shara babu shanu, kuma lalle zai girba abin da ya aikata na laifi. Ina fata mun fahimta. Idan aka ce siddiqa, ai kathiratu sidqi, mai yawan gaskiya ce. Ya salam, na Maryam mai yawan gaskiya ce, ba a santa da ƙarya ba. Abin da ta faɗi na cewa wannan ɗan ba na ainihin wato babu wani namiji da ya shafe ta, haka lamarin yake. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda Allah ya umarce ta, fakuli washrabi wa qarri aynan fa inna tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كان أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله. Wannan faɗin da ya gazgata mahaifiyarsa ne akan cewa shi bawan Allah ne, kuma babu wani wanda ya kusanci mahaifiyarsa na Maryam. Ina fatan fahimta. Kana ya kula ni ta'ama, da Annabi Isa da Nana Maryam dukkaninsu sun kasance suna cin abinci. Wannan wata illa ce da za ta hana kasantuwar mutum a ce ya zama Allah, saboda buƙata ce ke sa mutum ya ci abinci. Wataƙila daga nan an tashi, idan mai aure ne yana nan ana jiran ya je ya fafata da wannan kula ta abinci da aka tanadar masa. Idan kuma ɗan uwa ne, daga nan sai wajen malam mai shayin can na bayan masallaci yana cin abinci. Bukata ce take sa ka ci abinci. Duk wanda zai buɗe baki ya ci abinci, to wallahi muftaqirun ila ta'am. Abin bauta kwa na haƙiƙa la yaftaqir ila shay, baya buƙatuwa zuwa ga komai, ballantana abinci. Kana ya kulani ta'am, Allah madaukakin sarki yut'im wala yut'am, Allah shike ciyarwa, babu wanda ya isa ya ciyar da Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata mun fahimta. To don haka dukkanin wani wanda zai zo ya ce yana bautawa wani gunkinsa, ko yana bautawa wani shehinsa, ko yana bautawa wani kaza, amma fa wannan wanda kake bautawan yana ci, yana kasayarwa, Yana zufa, yana jin raɗaɗi, yana jin daɗi, yana fama da wasu buƙatu na ɗan adantaka, wannan bai cancanci ka kira shi abin bauta ba. Ina fata fahimta. Abin bauta shine wanda baya neman komai a tattare da mu, baya buƙatuwar komai a tattare da mu, baya ci, baya sha, baya bacci, baya gyangyaɗe, wala yanbaghi lahu an yanam. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi baya kama Allah Maɗaukakin sarki, ballanta nama bacci, subhanahu wa ta'ala. Allah ya kawo wannan gaba ne saboda ya ƙaryata masu da'awar Trinity, masu da'awar at-tathlith, cewa Allah Allah ne, Annabi Isa Allah ne, Nana Maryamu Allah ce. Kaga wannan at-tathlithu kenan, ma'ana ɗayan alloli guda uku suke sa Annabi Isa ya zama ɗayan alloli guda uku. Sai su ce to wai mu me bambancin mu da ku? Ma'ana Nasara, Kiristoci, sai su ce me bambancin mu da musulmai? E, bambancin a bayyane yake. Bambancin shine mu mun ɗauki Annabi Isa a matsayin nagartaccen bawa, manzan Allah ne mai matsayin daraja cikin annabawa manzanni, kuma shi ɗin an same shi ba tare da uba ba. Allah haka ya so ya gan shi, kamar yadda aka samu kakan kakanmu Annabi Adam ba tare da wata mahaifiya ta haife shi ba. Allah ya so ya halicce shi ba tare da ɗa, ba tare da uba ko uwa ba. Ina fata mun fahimta. To haka shi ma Annabi Isa aka same shi ba tare da uba ba, aka same shi ta hanyar ainihin wato ta hanyar mahaifiya. Nana Hauwa aka same ta ta haƙarƙari na Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Amma dukkanin wani wanda za a haifo mana shi a yau, to ana buƙatar saduwa ta aure, ko dai wannan saduwar ta zamo halastacciyar saduwa ta aure, ɗa ya zamo shari'antaccen ɗa, ko kuma ba ta hanya ta aure ba, a sauka layi a haifo shi ta waccan mummunar hanya. Ina fata mun fahimta. Ma'ana dai ana buƙatar haɗuwa, alaƙa ta namiji da mace gabanin a samu ɗa. To don haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ko kuma Nasara Kirista kuna cewa shi ɗin ai Allah ne, ɗayan cikon alloli guda uku ne. Kun ga tun a nan mun raba. Kuma wallahi dukkanin wanda ya faɗi wannan kalmar, duk yadda ake zaman lafiya, duk yadda ake kwanciyar hankali, amma in ka mutu da wannan aƙidar, wallahi wuta za ka tafi. Ina fata mun fahimta. Babu mujamala. Dukkanin wani kalma ta interfaith ko wani amalgamation of religion, duk wani son juna da ƙaunar juna da kusanto da juna da kaza da kaza, amma fa ku sani abin a bayyane yake. Dukkanin wanda ya mutu ba a musulmi ba, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Kaifa yahdi Allahu qauman kaf zuwa ƙarshe. Ma'ana dukkanin wanda ya je wa da Allah ba wani ba addinin musulunci ba, to wannan Allah ba zai karɓa ba, kuma yana da cikin asararru, yana daga cikin wanda zai dawwama a cikin wuta. Allah kiyashe mu. Dan haka ku tuba ku daina. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu wal ghafurur rahim. Allah ya ce undur kaifa nubayyinu lahumul ayati thumma anzur anna yufakuna. A nan gurin Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa Annabi Isa da mahaifiyarsa kana ya kula ni ta'ama, suna cin abinci. A wasu wuraren sai ya ambata mana akan cewa a to annabi ba Annabi Isa da Nana Maryam kadai ne suke cin abinci ba. Annabi Muhammadu yana cin abinci, Annabi Idris, Annabi Yaqub, Annabi Ibrahim, Annabi kaza, dukkanin annabawan nan suna cin abinci. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yakuluna at'am wa yamshuna fil aswaq. Allah madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko wasu manzanni gabaninka ba sai face sun kasance suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. Yau idan aka ga aka ramaka Allahu man sagir a kasuwa ya zage wurjanjan yana neman kuɗi, aka ramaka Allahu haddaku, ai su ya kamata ma su zamo haddasu, su ya kamata su gaji ƙasar, su ya kamata su riƙe madafan eko, su ya kamata in dai dukiya ce ka ga wurin malami kaza, ga ƙur'ani ga dukiya ga sittin, me yafi wannan daɗi malam? To amma a yau wasu duk yadda aka kai ga musu bayani ba za su fahimta ba. Yau ka duba wai shirgegiyar wata mota da malam wane yake hawa, ba zuhudu ba takawa. Ai wannan shine zuhudin malam. Ai zuhudu malam ka cika ƙoshi yadda za ka bauta wa Allah. Zuhudu ka sa mai kyau, Hula tana ƙyalli malam, ka hau mota mai kyau ƙwarai da gaske. Wannan fa shine capacity halastacce malam. Ba wai ka zo kana ƙwace ba, kana handame, kana abin da bai dace ba. To annabawa Allah Maɗaukakin sarki ya nuna tun gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cin abinci kuma suna zuwa ainihin wato suna zuwa kasuwa. Haka Allah ya faɗa a wani gurin, wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am, ba mu sanya su ba jiki da wai baya buƙatar abinci. Ya duk wanda ka ji baya buƙatar abinci, ya ba lafiya kenan. Ai duk wanda zaka je gurin likita ya kalle ka ya ce to kai ya haramta maka, ba haramci na shari'a nake nufi ba, ma'ana in kana son lafiyar jikinka to ka daina cin naman saniya, ka daina cin naman raƙumi, ka daina cin jan nama, ka daina cin wannan bankararriyar kaza, ka daina, ai an samu matsala kenan. Ina fata mun fahimta. Duk wanda za a ce masa kada ya ci abinci nau'i kaza nau'i kaza, kaga an so a jarabce shi kenan. Wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna ta'am wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Zargin da mutanen Makka suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Dan haka dai a dunkule a nan waɗannan ayoyi suna nuna mana akan cewa duk wanda zai buƙatuwa zuwa ga ya ci abinci, watakila ya je kasuwa, watakila ya saye da siyarwa, watakila ya faɗi wasu buƙatu muradu da yake so a tabbatar masa, wannan baya zamowa abin bauta. To banda ma dai Allah ya do ainihin wato banda dodewar basira da suke da ita, yaya kuna cewa Annabi Isa Allah ne, kuma aƙidar ku cewa kun kashe shi? Dan Allah ina aka taɓa kashe Allah? An gane da kyau? Ina aka taɓa kashe Allah? Sai su ce a'a, ai shi ya so a kashe shi, ai saboda wannan soke shin da suka yi, saboda jinin ya kwaraya, ya kwaranya ne domin ya kankare musu zunuban da suka aikata, shi ya so haka. A'a, to ba zai iya kankare musu zunubi ba sai ya so an kashe shi? Ko me isa suka biyo shi ya gudu? An gane da kyau? Me yasa suka zo su kashe shi bai yadda ba? Ai ba salin alin ya zo suka gicciye shi ba, sai da suka biyo shi daga ƙarshe ya gudu. Daga ƙarshe mu a aƙidar mu Allah ya sauya musu da wani mai kama da shi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, sai dai an sanya musu wani mai kama da shi ne. Wa ma qataluhu yaqinan bar rafa'ahu Allahu ilai. Ba su kashe shi bisa yaqini ba, bari dai Allah ya ɗaukaka shi ne zuwa ga sama, kuma wallahi zai dawo, zai yaƙi dukkanin wanda ya da'awar Trinity, dukkanin wanda yake cewa shi ɗan mabiyin Annabi Isa ne, matuƙar bai zama ahalus sunna ba, bai zama mabiyin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba, to Annabi Isa zai yaƙe shi, zai karya cross, kuma zai yi sallah irin sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koyar. Ina fatan fahimta. Qul ata'buduna min dunillah, ka gaya musu shin yanzu kuna bautawa wani Allah ne, ma la yamliku lakum darran wala naf'an, wanda baya iya mallakar wani abin cutarwa ko wani abin alfano, irin wannan kuke bautawa? Wallahi duk abin da kuke bauta musu, innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, bayi ne irinku waɗanda kuke bauta musu. Fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuna bi alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. To kaji fa a siyakin wannan hannu da ya zo, amma wancanan ka sai ya ce wai wannan aya a yanke hannu. Allah ya raba mu da jahilci. To don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna dukkanin waɗanda ake bautawa ba Allah ba, ba za su iya tsinana komai ba, ba za su iya yin komai ba. Ina fatan fahimta. Wallahu wasamiul alim, Allah shine mai ji kuma masani. Me Allah ya ce bayan nan malam?
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul ya ahlal kitab, ka gaya musu ya ku ahlal kitab, ma'abota littafi Yahudu da Nasara, la taglu fi dinikum, kada ku dinga zurfafawa a cikin addininku, kada ku dinga wuce gona da iri cikin addininku, ghairal haqqi, cikin abin da ba gaskiya ba ne, wala tattabi'u ahwa a qaumin, kuma kada ku dinga bin soye-soyen zukatan wasu mutanen da qad dallu min qablu, wanda sun bata gabaninku, wa adallu kathiran, kuma sun batar da yawa daga cikin mutane, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun bata daga madaidaiciyar hanya. Lu'ina alladhina kafaru, ka karanta ta ko? Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce an tsine wa waɗanda suka kafirta min bani Isra'il, daga cikin banu Isra'il, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, a bisa harshen annabi Dawud da annabi Isa. Zalika, wannan tsinuwa kuwa, wannan abin ya faru ne bima asau, saboda abin da suka yi na ba daidai ba, saboda saba wasu da suka yi, wa kanu ya'tadun, da kuma kasantuwarsu suna ta'addanci. Kanu la yatanahun, baka karanta da ko? To madalla. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce qul ya ahlal kitab, ka gaya musu ya ku ahlal kitab, Yahudu da Nasara, la taglu fi dinikum, ma'ana ku daina zurfafawa, ku daina wuce gona da iri. A ko da yaushe shedan yana zuwa wa bayi ta ɓangarori guda biyu, ko dai ta ɓangaren sanya ka ka zurfafa cikin addini, ka yi guluwi kenan ko kuma ya zo maka wajen ka yi taƙasiri, ma'ana ka ƙi yin abin da aka ce ka aikata. Dukkaninsu abin zargi ne. To me ake so ka zama? Ummatan wasatan, ka zamo a daidai, ma'ana abin nan tsaka-tsaki bisa adalci. Abin da aka ce ka yi, ka yi. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu, aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam afajtanibuhu. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu yi shi gwargwadon iko, abin da ya ce mahanu to mu nisance shi gabaki ɗaya. Ina fata mun fahimta. Fattaqullaha mastata'tum, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. To dan haka idan baka yi haka ba, ka zo kana zurfafawa, kaga cewa a san annabi fa ake magana, yanzu san annabi yana da iyaka, yanzu yin salloli yana da iyaka, yanzu kaza, yanzu kaza. Dan uwa, ba haka lamarin yake ba. Abin a killace yake, akwai limitation, akwai ka'ida da shi wanda ya ce ka so shi za ka so shi. Idan ka wuce sai ya zama saba masa ne. An gane da kyau? Hakikanin so yana zuwa da ka ji so na ɗabi'a, dole ne akwai wannan. Sannan wanda ya fi so na ɗabi'an nan shine ka dinga umartuwa da umarninsa, ka dinga hannuwa da abin da ya hana. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. An gane da kyau? In dai har da gaske kana son sa, to za ka dinga umartuwa da umarninsa, za ka dinga da'a da abin da ya ce ka yi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, saboda dukkanin wanda yake son wani yana masa da'a. To da haka amma wuce gona da iri da zurfafawa, an ce kai salloli biyar, a'a ni ina son Allah sai na yi shida, an ce kai kaza ka ce a'a sai kai haka. To wannan ɗabi'a ce ta banu Isra'il. La taglu fi dinikum, Ubangiji Allah ya ce kada ku dinga zurfafawa, wuce gona da iri cikin addinin ku wanda ba kan gaskiya ba. Sannan kuma kada ku dinga bin soye-soyen zukatan wasu mutanen da qad dallu min qablu, sun bata gabaninku, wa adallu kathiran, kuma sun batar da yawa daga cikin mutane, wa dallu an sawa'i sabil, kuma sun bata dangane da hanya wacce take ma ko in ce na'am, hanya wacce take madaidaiciya. Wasu malaman suka ce su ne ru'asa'ud dalala fi fariqayil Yahudi wan nasara, su ne manya-manyan jagorori daga cikin Yahudu da Nasara waɗanda suka bata suka batar. Wasu kuma suka ce wal khitabu Lilladhina kanu fi asrin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam luhu an ittiba'i aslafihim fi mabtada'uhu bi ahwa'ihim. Al-khitab din zancen ana yi ga Yahudu da Nasara na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, lokacin da aka hana su kada su bi wa'ancan waɗanda suka ɓata, waɗanda suka karkace a cikin addininsu, cikin abin da suka ƙirƙiro shi na soye-soyen zukatansu. Ina fata mun fahimta. To bayan nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il, an tsinewa waɗanda suka kafirta cikin banu Isra'il. Ka duba adalcin Alƙur'ani, bai ce lu'ina banu Isra'ila ba, bai ce an tsinewa banu Isra'ila ba, a lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il, an tsine waɗanda suka kafirce cikin banu Isra'il, ala lisani Dawud, a bisa harshen annabi Dawud alayhi salatu wassalam, wa Isa ibn Maryam, da kuma harshen annabi Isa ɗan Maryama. Da fari idan aka ce alla'anu, tsinuwa, ana nufin at-tard wal ib'ad an rahmatillahi ta'ala, a kori mutum a nesanta shi daga rahama ta Allah Maɗaukakin sarki. To abin da ya faru shine, ma'ana ana nufin ahlul aila, wannan mutanen waɗanda aka jarabce su da kamun kifi ranar Asabar. Ai mun san labarin ko? A cikin Alƙur'ani Allah ya ta bayyana mana an jarabci mutanen aila ɗin nan akan kada su je su ranar Asabar. Sai suka rabu kashi uku. Wasu sai suka ce bari mu hila, me hila, mi dabara, ba za mu kama ranar Asabar ba, saboda shi kifin baya fitowa ranakun da ba ranar Asabar ba. Ranar Asabar sai ka gansu suna ta ainihin wato tsalle-tsalle a saman ruwa, suna ta hada-hadarsu. Amma wa yawma la yasbituna la yatihim ko la ta'tihim, la ta'tihim, ranar da ba Asabar ba ba sa zuwa musu. To sai suke yin wayo, bari su je su kama ainihin wato su yi kamar haɗa tarko ranar Juma'a kenan, sai wannan kifayen su ta faɗawa ranar Asabar, sai ranar Lahadi su zo su yi ram da su, su yi gaba da su, ba cinya ba kafar baya. Su a tunaninsu ai ba su kama ranar Asabar ba. An gane da kyau? To wannan abu da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa wasu cikin al'ummar suka hane su, wannan fa ba daidai ba ne. Mutane na biyu kenan, wasu sun kama na farko, wasu kuma ba su je sun kama ba, amma kuma sun ce kada ku kama, sun yi wa'azi. Na ukun kuma su ba su kama ba kuma ba su yi wa'azi ba, a babu ruwanmu. To haka suka rabu, suka kasu gida uku. To a bisa wannan abu da ya faru, kun san Allah ya hakaito mana cikin suratul A'raf, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yarji'un falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadna alladhina kafaru fa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ko dai bisin ko kuma ba'isin bima kanu yafsukun. To a nan gurin kashi uku ne Allah Maɗaukakin sarki ya hakaito mana, waɗancan sun kama, wasu kuma suka ce kada a kama, sai waɗanda ba su kama ba suke cewa kuma ba su yi da'awa ba, suke gaya waɗanda suke da'awa, me yasa za ku dinga yi wa mutanen da a koda yaushe Allah zai iya halakar da su? Lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. A koda yaushe Allah zai iya halakar da su, a koda yaushe Allah zai iya kama su da azaba. Dan Allah mu ɗauko wannan abin da ya faru a baya mu sanya shi a yau. Abin da aka jarabce su a baya ba mu ƙasa da abin da aka jarabce mu da shi a yau ba. Akwai masu tsiyataku a kafafen sadarwa ko kuma a bainar jama'a, wani a TikTok, wani a social media, yana duk abin da yake na ba daidai ba. Wai idan ka zo ka ce za ka yi magana akan wane ba daidai ba, wai da Allah kada ka yi magana akan wane, za ka yi promoting ɗinsa, ai ba a san shi ba, za ka yi kada ka yi. Idan azabar da shi da kai ɗin wallahi da za a gaba da ku. Idan ka ce ba za ka yi magana akan ba za ka yi hani da kan munkari da ake yi ba, ka ce wannan ba daidai ba ne, ba za a tsawatar ba, to za a yi daidai da irin al'ummar Banu Isra'il. Idan halakawar ta zo da shi mai yi Da kai da baka yi amma baka ce a daina ba, wallahi duk za a yi muku kuɗin goro a kiyama a bambance. Ina fata mun fahimta. Su ma waɗanda suka yi da'awa sai suka ce, eh, mu muna yin da'awa ne saboda me? Ma'aziratan ila rabbikum, saboda mu samu hanzari wajen Ubangijinku, domin watakila sa dawo mun dai samu hanzarin cewa mun isar da da'awan nan, an ce a daina ba daidai ba ne. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu. A nan gurin bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su, sai aka maishe su birarruka. To wannan maishe su birarruka, Annabi Dawud ne alaihi salatu wassalam yayi addu'a akan Allahumma la'anhum waj'alhum ayatan. Allah ka tsine musu, Allah ka la'ance su, Allah ka sanya su su zama aya a ban ƙasa. Famusihu qiradatan, sai aka maishe su suka zama birarruka. Amma wannan ba shi yake nufin wai su ɗin su ne asalin birrai ba kamar yadda suke faɗi. A'a, birrai wasu halittu ne na Allah Maɗaukakin sarki, su ɗin an maishe su birarruka ne saboda waccan abin da suka yi na saɓo na kamun kifi. An gane da kyau? Annabi a Dawud alaihi salatu wassalam ya yi wannan addu'a. To a yaushe aka mayar da su khanazir, aladu? An mai da su aladu ne bayan da Annabi Isa shi ma ya yi musu wannan tofin alatsi ne, ya yi musu wannan Allahumma la'anhum waj'alhum ayatan. A yaushe kenan? Su abin da suka faru shine Nasara sun zo, ko in ce sun zo gurin Annabi Isa alaihi salatu wassalam akan cewa ya roƙa musu ubangijinsu. Idh qala al-hawariyun ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuk an yunazzila alaina ma'idatan minas sama' Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil 'alaina ma'idatan minas sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allahu inni munazziluha 'alaykum. Amma inda batun yake, faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. To lokacin da malam aka saukar musu da ma'idatul rahmani daga sama, wai kai ka san ma'idatul rahmani daga sama? Wani haɗaɗɗen kaɓaki ne, kaɓaki na dining table ya sauka daga sama malam. Annabi Isan ya roƙa, abin da ya faru cewa suka yi, idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam, ya kai Annabi Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka, shin akwai wata ƙira'ar a nan, hal tastati'u rabbaka, shin zaka iya roƙa mana Ubangijinka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, ya saukan mana da wani haɓaki na abinci daga sama? Qala taqullaha in kuntum mu'minin, ku ji tsoron Allah kawai in kun mu'minai ne. Qalu, sai suka ce, a ba fa wani abu ba ne yasa muka yi wannan tambaya, nuridu an na'kula minha, muna so ne mu ci daga abincin sama na aljanna, wa taquma inna qulubuna, kuma zukatanmu su samu nutsuwa da gamsuwa. An gane da kyau? Wa taquma inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana, kuma dan mu tabbatar cewa ka zo mana da gaskiya mu gasgata ka. Duk abin da ya zo kenan ba su gama gasgatawa da shi ba. Wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alaiha min ash-shahidin, kuma mu zamo muna daga cikin masu ba da shaida akan wannan al'amari din. An gane da kyau? Sai me ya faru? Qala Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam ya ce, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana, qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana, ya ce ya Ubangiji, anzil alaina ma'idatan minas sama, ya Allah ka saukar mana da wannan ma'ida daga sama, takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuquna wa anta khairur raziqin. Aka roƙa, daga ƙarshe Allah ya ce inni munazziluha alaikum, ba komai ba ne zan sauka a kanku, amma inda batun yake, faman yakfur ba'du minkum, dukkanin wanda ya kafirce bayan na saukar, fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, zan masa azabar da ban taɓa yi wa wani azaba kwatankwacin ta ba. Malam, an saukar da haɓakin nan fa, sun gan shi sun ci, amma me ya faru? Kawai suka butulce suka kafirce. Gabaninsu ba a taɓa mayar da wani A doron tarihi a ce ya zamo alade ba. Malam, akwai cutarwa irin sama da wannan? Mutum ne mutum da karamtawa da girmamawa da Allah ya yi wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqna min at-tayyibat zuwa ƙarshe. Amma daga baya malam a mai da mutum alade, ba ma rago ba. Da rago da wa in ka ce za ka yi magana akan alade, wai su ma sai su zagi rago. To Allah Maɗaukakin sarki ne ya mai da su aladu bisa wannan butulci da suka yi, kuma bayan nan aka ainihin wato halakar da su. Wannan aladu da aka mayar da su, Annabi Isa ne addu'a ya ce Allahumma ya Allah il'anhum, ya Allah ka tsine musu, waj'alhum ayatan, Allah ka sanya su zamo aya a ban ƙasa, kada wasu ƙara yin irin haka. Famusikhu khanazir, sai aka maishe su aka shafe suka zamo wannan aladu. To fa duk wannan dalika bima asaw wa kanu ya'taduna, hakan ya faru saboda saba wasu da suka yi, wa kanu ya'tadun, da kuma kasantuwarsu suna yin ta'addanci a ban ƙasa. Akwai wani hadisi mai muhimmanci da yake bayani akan muhimmancin umarni da kyakkyawa da hani da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana fi man kana qablakum min bani Isra'il idza amila al'amil minhum al-khati'a. Cikin waɗanda suka gabace ku na banu Isra'il, idan wani ya aikata wani mummunan abu, nahahun nahi ta'biran, sai wani ya zo ya hana shi, mai hani zai zo ya hana shi saboda ya samu mafaka, ya samu hanzari a ce dai yayi masa. Fa idza kana min al-ghadi, amma wa shekare sai kaga ya zo ya zauna da shi, suna dukkanin wata mu'amala, babu wata kuma magana akan ya ƙara faɗakar da shi akan wannan laifin. An gane? Jalasahu wa akalahu wa sharaba, zai ci abinci da shi, zai ci abin sha da shi, ka annahu lam yarahu ala al-khati'a bil amsi, kamar ba shi ya gajiya yana wannan mummunan aikin ba. Falamma ra'a Allahu tabaraka wa ta'ala dhalika minhum daraba quluba ba'din ala ba'din. Lokacin da Allah ya ga haka daga gane su, sai Allah ya sanya ya buka zukatansu da na sashen junansu da sashe. Waja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, wasu aka maishe su ka zama birrai bisa wancan umarni da aka ba su na kamun kifi suka kama, aka ce kada su kama amma suka kama. Wasu kuma aka ce su zama wannan khanazir saboda abin da suka ba su imani na cin wannan abinci da suka yi ba. An gane da kyau? Shine ma'anar. Sai annabi sallallahu alaihi a cikin hadisin yake cewa wallazi nafsi biyadihi, to na rantse da wanda raina yake hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Tabbas ko dai ku yi umarni da kyakkyawa, ku yi hani da munkari, wala ta'khudanna ala yadi safih. An gane da kyau? Kuma lalle ku yi kamu daga hannun wawa, kada ya je ya dinga muku katobara, ku ga wani daga cikinku da harshenku, huwa min bani jildatikum, Hausa yake iya Hausa, ɗan cikinku ne, amma ya zo muku da wasu ɗabi'u na shegantaka da iya shege da bariki a bainar jama'a, kuma kuna gani kuna zuba ido, kuna gani abin da ake a ɗaka a fito a bayyane, abin da ba a taɓa sani a tarihi ba, ya saɓa wa al'ada, ya saɓa ma addini, ya saɓa ma hankali, ya fito yana yi ba komai ba ne da sunan wayewa, da sunan ci gaba, da sunan kaza, da sunan kaza. In ba ku kamu da hannun waɗannan wawaye ɗin ba, an gane suwa nake nufi ai ko? Yawa duka babu kama suna. Ko dai ku yi haka, aw la yadribanna Allahu quluba ba'dikum ala ba'din, ko kuma Allah ya doka zukatan junanku akan sashe. Kun san menene yasa wancan baya shiri da wancan, wancan baya ganin farin wancan, wannan kullun hanjin wancan yake gani? Silar waɗancan maha'inta cikin al'umma na TikTok ne. Ina fata mun fahimta. Za su mayar da sabo ba komai ba, za su mayar da laifi ba laifi ba, za su mayar da saɓan da ba a taɓa jinsa ko an gan shi ba a bainar jama'a, saboda shi wawa ne, gaɓo ne, gaula ne, kuma ba ku iya kamu da hannunsa ku ce ya daina ba a hukumance ko kuma a ɗaiɗaikun ba a iya samu an to kada dai a ce na ba da fatawa a rabke su, amma fan wani ya rabke ni ba zan zo na ce dan me ba.
Kwa karata a cikin hukuma, ina fata mun fahimta. Amma dai in ba a yi kamu da ire-iren hannun waɗannan ba, wallahi al'umma suna cikin halaka, suna cikin bata. Allah ya ganar da mu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna a wannan hadisin ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yal'anukum kama la'anahum, kuma Allah zai tsine muku kamar yadda su ma aka tsine musu. Yau sun ga waɗansu wasu suna yi, ba su iya ce musu kanzil ba, wataƙila ma har su zama abin sha'awa, har su zama abin kwaikwayo. Idan ba a ji sautinsu ba, ba a jin daɗi. Kuma kuma da laifinku, idan da ba ku kalle su ba, ba ku yi promoting ɗinsu ba, idan da ba ku yi musu kaza ba ku yi musu, duk ba za a san su ba. Amma saboda mu al'umma ce an mai da mu wawaye, al'umma ce ta kai zagi kai suna, ka kutuntuma ashar kai suna, ka zagi uban wani, babu wanda zai ce ma dan me, babu manya, babu masu faɗa aji. Alaysa minkum rajulun rashid, babu wani mai faɗa aji a cikin al'umma. Kowa abin da ya sa gaba zai yi, babu wanda zai ba daidai ba a kira shi a zaunar a ce bari ya daina ɗin. Babu manyan, an wulakantar da su cikin malaman, cikin jagororin, cikin manya masu faɗa aji. Shi yasa ga mu nan wallahi ba mu da gabas, ba mu da alƙibla, ba mu da wani focusing, ba mu hadafi, ba mu da manufa. Ba daban fa karatun ƙur'anin nan ba, ba daban addinin nan da muke ɗan kamanta shi ba, wallahi da sunan mu gawa. An daɗe da shafa tarihin mu a doron tarihi. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa mu farɗa mu farfaɗo mu ga me yake damun mu. Me Allah ya ce bayan nan malam?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
A'a, wannan tayi kaɗan, da Allah ya ƙara wa aran ma wata kabbara. Yau shekarar mu kusan 6 kenan ko muna fafatawa da aran mu a cikin wannan masallaci. Yau ga mu Allah ya kawo mu cikin izu na 11 ko 12 a cikin wannan tafsiri na masallacin ja'in da muke, kuma a bawa malam wannan kabbara karama cikin izu na 13. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya albarka cikin abin da muka karanta na baya, na kure kuma Allah ya gafarta mana, na daidan kuma Allah ya haɗa mu cikin ladan gabaki ɗaya, ya ba mu iko ranar da za mu ce minal jinnati wan nasi da izinin Allah. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walau kanu yu'minun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hana wani munkari da suka aikata shi. Labi sama kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Tara kathiran minhum, ko kuma tare kathiran minhum, ko kuma tare bitaqlili, ko zaka ga da yawa daga cikinsu yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar waɗanda suka kafirta, suna son waɗanda suka kafirai ne. Wa labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, tirda kuma lalle tirda abin da Suke aikatawa, kawunansu suke aikatawa, an sakhita Allahu alaihim, dan Allah ya yi fushi da su, wa fil azabihum khalidun, kuma tabbas a cikin azaba za su dawwama. Walau kanu yu'minuna billahi, da a ce sun yi imani da Allah wan nabiyyi, da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ilaihi, da a ce sun yi imani da abin da aka saukar masa na alqur'ani, mattakhaduhum awliya, da ba su riki waɗancan kafiran a matsayin majibinta lamura ba, a matsayin masoya. Walakin na kathiran minhum fasiquna, sai dai da yawa daga cikin su malam fasikai ne. Latajidanna ashaddan nasi ko ashaddan nesi wa khulfuhum fi nesi fil jarri husila, zaka samu ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda, waɗanda suka fi tsananin nuna ƙiyayya da gaba ga muminai musulmai, al-yahuda, su ne Yahudawa. Za ka samu waɗanda suka fi nuna tsananin ƙiyayya da gaba ga muminai al-yahuda, su ne Yahudawa. Wallazina ashraku, da waɗanda suke mushrikai, musamman mushrikan Makka a nan gurin ake magana. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, kuma lalle za ka samu waɗanda suka fi kusanci da nuna soyayya ga waɗanda suke muminai, lillazina amanu, ga waɗanda suke muminai, allazina qalu inna nasari ko nasara, su ne waɗannan da suka ce mu nasara ne. Amma a nan ga ɗan gyara, da yawa ‘yan uwa sai su dinga ganin mun fi kusanci da Krista nasara akan Yahudawa. Abinda aya take nufi a nan, kusancin da na muke da shi da nasara a nan ba fa wai dukkanin nasara ba, banda azzaluman nasara, banda waɗanda suke da baƙin ainihin wato kafirci a zukatansu. Misali, nasaran da aka kutun gwila da su, in ka koma tarihin baya kaɗan, abin da ya faru na Crusades ɗin nan, alhurubus salibiyya, zalunci da wannan mahakimu taftish take, da irin baƙin zaluncin da ake samu na wannan ainihin wato hurrasul ma'bad da suke yi, kai ka ce irin waɗannan ake nufi da wannan nasara ɗin? A'a, to wani nasara ake nufi da mun fi kusanci da su? To za mu je su, amma ba yanzu ba, ina fata mun fahimta. Amma dai kada ka ji wai dan ka daɗaɗa wani ba nasare, yau ai ku mun fi kusanci da ku, don Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. An gane da kyau? Za mu ji ta'silin matsalan ba kamar yadda Dakhil ya shige ta a cikin ɗaiɗaikun wasu da suke fahimta ba. To me yasa muka fi kusanci daga cikin da wasu daga cikin nasara? Zalika bi anna minhum qissisina, saboda a cikin nasara akwai alqissisin, qissisin malamai, wa ruhbanan, da waɗanda suke kuma masu bauta, wa annahum la yastakbirun, kuma cewa su ɗin ba su girman kai. To bari mu ɗan koma da baya, idan Allah ya sa mun iya bayanin waɗanne nasara ake nufin mun fi kusanci da su, fabihi wa ni'ma, duk da abin kamar wahala, amma idan ba mu riska ba sai mu kwana inda lokaci ya riske mu, ma haɗu wani satin da izinin Allah. Ubangiji a nan Allah ya nuna cewa a kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hani dangane da wani munkarin da suka aikata shi. Allah ya ce kai tir da abin da suka kasance suna aikata shi. Za ka samu da yawa daga cikinsu ya tawallaunar ladina kafaru, suna jibintan lamarin waɗanda suke kafirai. Wato ko a addinin nasara haramun ne ka jibinci wanda yake kafiri, haramun ne ka jibinci kaso wanda yake ba musulmi ba. An gane da kyau? Haramun haramun ƙwarai da gaske, saboda a koda yaushe ana so ka jibinci ɗan uwanka mumini ba wanda yake kafiri ba. To a yau ba ma wanda yake kafirin ba, wanda yake bautar rana, bautar shedan, bautar kaza, ka san maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah ne, amma yau shi kake so, waƙarsa kake so, bal ɗinsa kake so, yanayin duk motsinsa kake so, ko me yayi shi kake so. Malam, an mai da mu bayan waɗancan mutanen ta gaba ta baya, kai ka ce babu alwala walbara a cikin wannan al'umma. To babu komai, duk wanda kake so ba matsala ba ne a gurinka, mu kam a wurinmu matsala ne.
Za a tashe ka da shi a ranar alkiyama. Almar'u ma'a man ahabba, dukkanin wanda kake so za a tashe ka da shi a ranar alkiyama. Ba Messi kake so ba, ba wane kake so ba, to za a tashe ka da shi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ka san wani sai ya ce ai shi ƙwallon yake so malam, eh ƙwallon yake so, a rawar take so, a tafiyar take so, a kamanninsa ma kake so, da duk abin da ya furta kake so. Ai yana jin kai ɗaya ne daga cikin fans nasa, kai ɗaya ne daga cikin waɗanda yake kuɗi da ku. An gane da kyau? To shikenan zai tada 'yan abiyarimansa a sha kiɗa, kai ma kana daga cikinsu, kuma za ka yi wa Allah bayani, bal ɗin kake so, ko rawar kake so, ko shi kake so, ko kaza ko kaza kake so. Allah ya ganar da mu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa labi sama qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fil azabi hum khalidun. Mana tir da abin da kawukansu suka aikata, ta yadda Allah Maɗaukakin sarki sakhita Allahu alaihim yayi fushi da su, wa fil azabi hum khalidun, kuma a cikin azaba za su tabbata. Allah ya kiyashe mu. Da a ce sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, da a ce sun yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukarwa da annabi sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani, mattakhaduhum awliya, wallahi da ba su riki waɗancan a matsayin majibinta masoya ba, walakin na kathira minhum fasiqun, amma da yawan su fasikai ne. Kenan a yau dukkanin wanda zai ƙi yin imani da Allah, zai dinga jibintar wasu, ya ƙi bin alƙur'ani, to lalle wannan ƙarshe yana da wata siffa ta fasikanci. Ina fata mun fahimta. Allah ya kiyashe mu. La tajidanna ashaddan nasi. Saura minti nawa? Minti 10? Lokaci yayi, ikhtalafa abin nan ko? To shikenan, bari mu ɗan yi a taƙaice me take ɗauke da shi wannan ayar gabanin mu zo wani satin. Allah a nan ya nuna cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Gabanin mai nisa, fi'ilan la tajidanna fi'ili ne wanda yake buƙatuwa zuwa maf'ulai guda biyu, yana buƙatuwa zuwa ga al-maf'ul al-awwal wal maf'ul al-thani. Maf'ul al-awwal a nan yana ina, maf'ul al-thani yana ina? Ina fata mun fahimta. An gane da kyau? La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al-yahuda. Ni dai na ce al-yahuda ɗaya ne daga cikin wannan mafa'il ɗin. To na ɗaya ne ko na biyu? Aina ahlul lugha? Na ɗaya ne ko na biyu? Na biyu, na'am. Ni ma ina tare da aran ma ya ce na biyu, na biyu ne. To ina na farkon yake? Ina na farkon? Shin zai zamo ashaddan nasi adawatan ko ba zai zamo ba? Na'am. Wa tarahum yanzuruna ilayka. To mu dan kwana a nan ‘yan uwa, idan muka zo sai mu tashi da kan wannan gaba, saboda kada mu shiga wani bayani kuma mu datse bayanin, saboda tana da alaƙa wannan aya da sababin nuzul ɗinta na lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika waɗancan waɗanda za su tafi su ainihin wato Ja'far yin hijira zuwa ƙasar Habasha, da yanayin yadda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ainihin wato Ummu Habiba, ya ga ainihin wato Abu Sufyana ko, wanda Najashi shi ya biya wannan kuɗin na sadaki. Sannan da yadda Najashi ya turo wasu waɗanda suka musulunta, shin irin waɗannan ake nufin sun fi kusa da musulmai ko kuma gama garin kafirai na Kiristoci? Don fa Kirista kafiri ne, a kafiri ne raƙamul awwal ma kuwa, don babu wani kwane-kwane. Dukkanin wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, buga masa kaulasan. Dukkanin wanda ya ce Maryam Allah ce, buga masa kaulasan. Dukkanin wanda ya ce Allah ɗayan alloli uku ne, Trinity, wannan cikakken arne ne, not photocopy malam. Babu mujamala a ɓangaren aƙida. Duk wanda zai nuna a ai su ɗin ma'abota littafi, ma'abota littafi ne, kafirai ne, arna ne, amma suna da wani keɓantuwa na mu'amala da zami musu akan waɗancan masu bautar barbushe, masu bautar tsimbirbira, masu bautar ina fa alwathaniyun. Ina fata mun fahimta. To dai za mu yi bayanin nan Idan muka zo wani satin da izinin Allah, abinda muka faɗi na daidai Ubangiji Allah ya ɗamu cikin lana, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Take wando? To ba laifi.